Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar.
Alhamdulillahi. Masu saurare, sai ku gyara zama domin jin irin gagarumar nasarar da jami'an tsaron nan ta jamhuriyar Nijar suka samu game da 'yan bindigar ƙasar nan ta jamhuriyar Nijar kimanin guda biyar. Ya taɓa masu saurare, an bayyana cewa a cikin wannan 'yan bindiga da aka kama sama da ƙwaya biyar a jamhuriyar Nijar, ɗaya daga cikinsu yana ɗauke da wato ɗaya bindiga ƙirar AK-47 tare kuma da wato dai ai alburusai sama da 1,000 da kuma dai wato dai rokoki guda biyar. Wasannan bayanan masu saurare, a ƙarin ma bayanai an bayyana cewa yana cikin ɗaya daga cikin jerin 'yan bindigar da jamhuriyar Nijar ke nema ruwa a jallo. Masu saurare, sai ku gyara zama domin jin labaran har ƙarshe game da wannan al'amari da ke ta faruwa a ƙasar nan ta jamhuriyar Nijar. Masu saurare, amma kafin nan za mu so da kasance wannan shine fage nan zuwan ku na farko a tashar da farko mai albarka, ku yi mana subscribing domin samun labaran namu a nan gaba. To ga dai ci gaban rahotannin. Masu saurare, rahotanni sun bayyana cewa a halin yanzu dai sojojin ƙasar nan ta jamhuriyar Nijar sun ƙara samun nasarar cafke wasu kalar wato dai gungun 'yan ta'adda tare da kuma ƙwace makaman hannunsu. Da farko dai masu saurare, an bayyana cewa waɗannan sojoji biyu sun kama waɗannan mutane guda biyar kuma dai sama da haka. Amma tabbas masu saurare, an bayyana cewa a cikin wannan mutane akwai wani mutum guda ɗaya a hannunsa akwai bindiga ƙirar AK-47, haka zalika akwai alburusai sama da 1,000. Daga wa'annan wato dai makamai, jami'an tsaro na Nijar tabbas duk sun ƙwace su, kuma a nan tabbas fa zai fuskanci hukunci daidai da abin da ya aikata. Bayan nan masu saurare, an bayyana cewa akwai rokoki a hannunsa sama da guda biyar ya tabbas wato da suke yin wato dai amfani da su ganin cewa an cutar da al'ummar nan ta jamhuriyar Nijar. Sannan dai masu saurare, haka zalika dai an bayyana cewa wannan wato dai ɗan bindiga ko ce ɗan ta'adda yana cikin ɗaya daga cikin wa'anda wato dai sojojin ƙasar nan ta jamhuriyar Nijar ke nema ruwa a jallo ganin cewa an kamo su an masu hukunci. To yanzu fa ba wanda mu sai Allah sai godiya. To tabbas a halin yanzu dai an kama wannan bawan Allah an kwawashe shi, tabbas yana can zai wato dai fa karɓi hukunci daidai da abin da ya aikata kansa da kansa. Domin tabbas masu saurare, dama ana cewa ba wato dai ba farkon ba ƙarshen. To Allah ya kyauta kuma Allah ya sa mu dace. Allah ya ƙara ba wa sojan nan na jamhuriyar Nijar nasara kan 'yan ta'addan nasu. Masu saurare, da karkar makashin shirin namu na yanzu sai wata a cikin shirin namu na anjima dai. To sai har labaran masu saurare, mu huta lafiya, Allah sa mu dace, amin summa amin. Mai kuma duniya lafiya ya sami kyakkyawan ƙarshe. Masu saurare, naku har kullum Malik Hausa TV, tashar na taku ta al'umma, mahuta lafiya.